Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 5 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da maimaita muku cewa ranar jiya ne Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙaddamar da wani gagarumin aikin gudanar da ɗimbin aikin inganta sha'anin rayuwa da kuma tafiyar da harkokin ilimi a jami'ar Abdu Mummuni ta nan birnin Yamai. Su dai waɗannan ayyuka sun hada da gina mayya-mayyan ɗakunan ɗaukar karatu, wato amphitheater a turance, da gina gidajen kwanan ɗaliban, da gina gidan abinci, da sayan motocin zirga-zirgar ɗaliban, da dai sauran ayyuka masu ɗimbin yawa. A jimilce dai gwamnatin ta tabbatar da cewa maƙudan kuɗaɗe ne za ta zuba domin gudanar da waɗannan ayyuka, ba don komai ba don inganta sha'anin rayuwa da kuma sha'anin ilimi a jami'ar ta birnin Yamai. Ga maimacin ƙarin bayanin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da soma waɗannan ayyukan.
Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ba da hanyar cewa da gaggawa wannan aikace-aikace da ya kamata a yi, ɗalibai a sa su cikin hanyar da za su yi karatu, darasi ba da wahala ba. Suna wahala ƙwarai shekara da shekaru ana gani. Shi ne ya sa yau ya ce a tattara kuɗaɗen da ya cancanta a yi, a gina musu inda za su ɗauki karatu, a gina musu inda za su kwana, a gina musu inda za su yi kalaci. Amma akwai masallaci na gani, amma ya cancanta a ƙara girman shi masallacin wannan.
To sai dai a wani ɓangare kuma, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, ana baka kana roƙo, domin ko haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban ƙasar na USN a ranar ta yau ta fitar da wata sanarwa inda na ɗaya ta jaddada goyon bayan ta ga hukumomin ƙasar nan dangane da duk waɗansu ayyukan da suke yi na alheri domin jin daɗin rayuwar al'umma. Sannan kuma ta yaba da haɗin gwiwar da ƙasashen nan guda uku na yankin Sahel suka yi suka kafa ƙungiyar IOS. Kana daga bisani kuma ƙungiyar ta USN ta sake jaddada yin kira ga hukumomin ƙasar nan su ƙara wani sabon yunkuri domin inganta sha'anin rayuwa a abin da ya shafi ɗalibai na ƙasar nan baki ɗaya. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta USN ya yi wa manema labarai wajen wannan sanarwa da suka fita a ranar yau ɗin nan a cibiyarsu da ke nan birnin Yamai.
Muna nuna murnarmu da cika shekara guda da aka yi zamar da wannan ƙungiya wadda ke kare haƙƙin Niger, Mali da Burkina Faso. Amma kuma muna kiransu wannan shugabannin su gaggauta zamantakewayen ƙasashensu, domin ƙasa ba ta ci gaba in hal ba ta da incin kanta bisa kan abubuwa da dama. Incin kanta bisa kan tsaron ƙasanta, incin kanta bisa kan kuɗinta da take kashewa, da bisa kan abubuwa da dama wanda nasaru ke kawo musu. Kenan ya kamata su ƙasashen nan su taru, su haɗa kansu, su haɗa ƙarfin gwiwa domin su ida da wannan abubuwa wanda muka gaya muku. Politikin ƙasashen wannan uku su ne ya kamata su tsara abinsu, sekiritansu su ne ya kamata a tsara abinsu, da hadda kuɗinsu wanda za su amfani da su, bai kamata a ce da wani wuri ne za a hito musu da su. Kenan muna murna da shekarar su guda, amma muna ja hankalinsu domin su mai da hankali bisa kan yin abubuwan ga tsakaninsu, ba su yi jira ga wani ba ya kawo musu shi ba. Muna kuma nuna goyon bayanmu ga fefalkin IS da shugabannin IS su ci gaba da yin abin da zai ci gaban IS. A nan abin da shahi Niger, muna murna da zamantakewaye da CNSP ta kawo, hatta da ragowa man fetur a wajen station, hatta da ragowa kuɗin siminti, hatta da ragowan kuɗin likta. Amma kuma muna ja hankalinsu na su diba cimaka wajen cimaka, balle da yanzu azumi ya kusa. Kenan a diba wajen cimakan nan, azumi ya kusa, kwamarsan da dama sun yi dama, sun yi amfani da wannan daman na kusan azumi su ƙara kuɗin cimaka. Muna jan kuma hankalin CNSP domin su muna su kawo abin da ake ce ma justice social. A baya Abin da muke ce ma justice social, mun gani mutane da dama suna yin abubuwa wanda suka ga dama. Wannan yana kawo bambanci tsakanin 'yan ƙasa. Muna ji hankalin CNSP su gane cewa da wannan shine ke kawo cikas a cikin ƙasa, shine zai ja ƙasa baya. Kenan su su gane cewa da wannan abun ya kamata su hana shi. Duk wanda ya yi laihi a kama shi domin laihin shi. Abin da shahi nan wajenmu kuma, muna jan hankalin ministarori wanda suke kula da harkokin examen, minister na education da minister na enseignement supérieur, bisa kan organisation kin examen kin BTS d'etat, bisa kan na BEPC, bisa kan na BAC, na cewa su gane cewa da bana mu ba za mu yarda da examen a yi a ce akwai wagga erreur ko akwai wagga erreur. Kenan su mai da hankalinsu su yi shi, domin an yi shekara ɗaya, an yi biyu, ba mu ce komai ba bisa kan shi. Mun ja hankalinsu na cewa su mai da hankalinsu, bana ba za mu yarda da a yi examen a ce akwai erreur cikin shi ba, tunda erreur kin nan ba mu ba ne ke organize examen ba, balle a ce laihinmu ne. Kenan kowa ya ɗauki nashi laihi, kuma kowa ya ɗauki sakamakon laihin shi. Bancin shi, abin da shahi allowance kinmu wanda ake ce ma aide sociale, muna jan hankalin gwamnati da biyan su cikin jihohi na Maradi, Zinder, Tawa, Difa, Agadez. A yi ƙoƙari abokanmu a biya su, saboda teja nan Niamey an biya, kenan su ma a maida su cikin nasu haƙƙi, a sa su cikin haƙƙinsu. Bancin shi kuma, abin da shahi examen na BTS, mun ga akwai tsada ƙwarai wajen aje dossier. Ɗalibi wanda ke so ya yi BTS sai ya ba da jika wajen 40. Muka ce wannan ya kamata, ya yi yawa ga ɗalibi, ya kamata a rage wannan kuɗin allowance kin na ya yi yawa. Muna kira ga gwamnati na adiba wannan abun a rage shi. Kuma muna neman haƙƙinmu na cewa harakar karatu a shirya su, a tsara su, domin duk cikin AES a ce iri ɗaya ne muke yi. Wanda ya tashi daga Niger zai taya Mali, zai taya Burkina, ko zai taya ko can wurinsu, wanda zai zauwa nan ga shi kasance a ce iri abu ɗaya ne ake muna.
Daga nasu ɓangare, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi wa 'yan Nijar tun zo wasu akan mulki, inda suka buƙaci 'yan ƙasa kowa ya ba da gudunmuwa daidai abin da ya fi ƙarfi ta yadda za a taimaka a samar da waɗansu kuɗaɗen gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa gudunmuwar tasu a ranar yau a can cibiyar asusun da ke nan birnin Yamai.
Mun kawo gudunmuwan Clinique Alisa. Gudunmuwan da suka kawo shine jika 500. Suna so a taimaka cikin yaƙin da ake yi na Niger saboda 'yan ta'adda.
Ni ce nike jagorancin entreprise wadda take da suna Zraska. Muna yin ayyukan artisanat, muna yin sakoki, abubuwa da yawa wanda suka kamata. Yau mun zo Fonds de Solidarité don mu kawo ƙaramar gudunmuwanmu saboda mu tallafa ma Niger duka abun da suke yi cikin aiki da suke yi duka. To, ba mu kawo wani abu da yawa ba, amma dai mu ma muna so mu kawo ƙoƙarinmu bisa wannan. Kuma ina ɗaukan wannan zarafi don in shaida ma 'yan ƙasa wanda suke Yamai, akwai wani sabuwar collection da zai huto. Za mu sa mata suna La Nigérienne, saboda wannan collection da zai huto, duk inda za mu tahi za a gane ina muka huto kuma namu ne. Kenan saboda shi ina gayyatar mutane su tattaru domin wannan vente privée da za a yi a l'Hôtel Noom rana 9 na wanga wata da muke ciki. Kenan ran Lahadi, daga bakin ƙarhe 3 ne abun zai fara. Yauwa, kuma idan mun gama, duk abun da muka samu ta dalilin sai da wannan kayan da muka yi na vente privée, za mu dawo kuma mu ɗauko a kashi 10 cikin 100 mu kawo ma Fonds de Solidarité, saboda kashi 5 a ba ma Fonds de Solidarité, kashi 5 kuma a ba ma le projet Téléthon wanda suke ƙoƙari su gani sun hudda mata daga cikin mutuwa da suke yi lokacin da suke aihuwa ko yaransu da suke mutuwa.
Daga Koranar mun ka hito, groupe Zumunci. Abinda mun ka kawo kaɗan ne saboda a taimaka ma sojawanmu. Allah kuma ya ɗaukaka su.
Allah kuma ya aza su bisa makiya. Mun kawo gudunmawarmu jika 5.
Sunana Fatuma Amadu, na dawo daga Peyiba. Mun kawo gudunmuwanmu jika 10. Mun kawo wannan gudunmuwan ne saboda a yaki dan ta'adda.
Mun taho nan ga Fonds de Solidarité, mun kawo gudunmuwanmu jika 10 mun ka kawo. Allah ya kama mu sojawa kasanmu. Allah ya sare mu.
Mutanen na Maro, dan saboda mu mata ma'aikata na hakan ga mu kiran da aka yi shi ya samu mu to mu kawo gudunmuwan mu iyakan mu da abin da aka gare mu 5000. Allah Ubangiji ya ba mu ci gaba, Allah Ubangiji ya kai kasan mu sama.
Wallahi mun kawo gudunmuwanmu don a kare jina kasan ga namu na Niger. Allah kama mu cani. Mun kawo jika 5 don a kama mu sojawanmu zuwa ga ci gaba.
Ga mu nan yau mun zo Fond de Solidarité, mun kawo contribution kin groupement Nurul Islam na Danzam Kwara. Sun kawo jika 10, suka ce su ma gudunmuwansu ne don a sa cikin babban sundurkin na yaki da 'yan ta'adda.
Daga nasu ɓangare, ministan kula da harkokin sadarwa Sidi Muhammad Rariyu ya kaddamar da wata manhaja da aka yi wa suna Sanin Hukuma. An cimma wannan matsayin ne ko an girka wannan tsarin ne bisa haɗin gwiwar da aka samu tsakanin ma'aikatan ministan sadarwa da ma'aikatar da ke kula da samar da sabbin hikimomin sadarwa irin na zamani ANSI da kuma ma'aikatar inganta harkokin aikin gwamnati, wato Haut Commissariat à la Modernisation de l'État a turance. To ko menene wannan manhaja ta Sanin Hukuma? Ga ƙarin bayanin da Sumaila Idi Danbuzu, babban jami'i a ma'aikatar inganta ayyukan na gwamnati Haut Commissariat à la Modernisation de l'État, ya yi wa manema labarai a wajen wannan kaddamarwar da aka yau.
Wato wannan rana mu gare mu 'yan Haut Commissariat da 'yan Ministère de la Communication da 'yan ANSI, wato babban rana ce. Babban rana ce saboda me? Saboda yau shekara kamar 30 da gwamnati ya kirkiro wannan ma'aikata da ake cema Haut Commissariat à la Modernisation de l'État. Ma'aikata ce wadda take nazarce-nazarce da aiki na albarka zuwa ga talaka duk inda yake, ɗan ƙasa duk inda yake, ya san menene bariki, ya san matsayin bariki, ya san aikin bariki, kuma abin da yake so wajen wannan barikin ya same shi a cikin gaugawa, ba cikin an amshi wani abu gare shi ba, ba bisa gaskiya ba, wato a cikin haske da gane ma juna. Shine babban ma'anan Sanin Hukuma. Sanin Hukuma shine ya gama mu yau mu wallafar da wannan abu, 'yan ƙasa duk inda suke su san da yau akwai wannan application kin ta Sanin Hukuma bisa kan abin da ya shahi service public, service public, ko kuma ma wani labaruruka da kake so da suka shahi siyasar ƙasar mu ta Nijar. Kuma abu ya zama abin da ake ce ma haɗuwa ta zo daidai da zama, saboda a cikin gurin shugaban ƙasarmu na yanzu akwai abin da ake ce ma bonne gouvernance. Ita kuma bonne gouvernance ba ta yiwuwa ta tabbata in ɗan ƙasa bai da labari, in ɗan ƙasa bai samun abin da yake so ta huskar service public ko ma wani iri ne. In muna diban waɗancan ƙasashe na duniya, muna ganin inda ba sai an wahala ba ake samun takarda aihuwa, ba sai an wahala ba ake aje dosiye a yi concours, ba sai an wahala ba ake samun labarin wani marché, ba sai an wahala ba ake samun tarihin wata hukuma da wani ma'aikata ta daban. To duk wannan misalai su ne suka sa a cikin nazarce-nazarce Haut Commissariat da Ministère de la Communication da ANSI suka kirkiro wannan alheri zuwa ga 'yan ƙasa, alheri zuwa ga wanda yake son ya yi hulɗa ta arziki da mu, ya san menene Niger, me ke gare mu a Niger ta huska bariki, ta huska aikin da muke yau da gobe. Shine babban ma'anar wannan taro. Yau an wallafar da wannan abu, 'yan ƙasa suna establish kan wannan application Sanin Hukuma, za su ganin albarkatu da yawa, za su samun labaru da yawa, kuma za su samun sani da yawa insha Allah.
To masu kallon sauraren mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen.